'Yan amana, ku saurara, ga labarai manya-manya guda 10 da suke tashe a Barcelona a yau masu zafi. A labari na farko, Hansi Flick ya samu ƙaramin rauni shi ma. A jiya a wajen atisaye, mai horar da Barcelona ya faɗi inda ya bugu a hannunsa na dama, wanda hakan ya jawo ya samu rauni. Sai dai likitan Barcelona Dr. Richard Pruna ya duba shi, yanzu ya sanya mashi bandeji kuma an gyara wajen. Amma yana ci gaba da aiki yadda aka saba, kamar yadda Roger Torello na Mundo Deportivo ya rawaito. A labari na biyu, Valencia na nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasa Dani Rodriguez. Ɗan wasan gefen mai shekaru 20 yana da kwantaragi da basa har zuwa Yuni na shekarar 2027. Idan an cimma matsaya, za a saka zaɓin dawo da shi nan gaba domin riƙe ikon mallakarsa, kamar yadda Roger Torello na Mundo Deportivo ya rawaito. Shin masoya, kuna ganin ya kamata mu bari ɗan wasan nan ya tafi? A labari na uku, Joan Garcia ya bayyana burinsa na kakar bana, inda sabon mai tsaron ragar ya ce, "Muna son lashe kofuna da dama. A bara a gasar Champions League mun kusa lashe kofin. Wannan kakar manufar ita ce mu je wasan ƙarshe. Muna buƙatar mu ci gaba da girma a wasa da kuma ƙara yin kyau a kowane lokaci," in ji Joan Garcia a rahoton Mundo Deportivo. A labari na huɗu, Aston Villa na sha'awar ɗaukan ɗan wasa Hector Fort. Ƙungiyar ta Premier League ta fara tambaya akan samfurin ɗan wasan na La Masia, inda Barcelona take ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar domin cimma matsaya, kamar yadda Matteo Moretto ya rawaito. A labari na biyar, Lewandowski na ci gaba da jinya. Ya samu matsalar tsoka a cinyarsa ta hagu tun makon da ya wuce, yana yin shirin dawowa cikin ƙarfi da sauri ba tare da an samu matsala ba a cikin gaggawa, kamar yadda Carlos Monfort na Sport ya rawaito. A labari na shida, Barcelona ta zama lamba ɗaya a YouTube. Ta zarce FIFA da hukumar ƙwallon kwando ta duniya wajen yawan masu biyan kuɗi a cikin dukkan shafukan wasanni. Kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito, lalle kuɗaɗe za su shigo aljihun Barca. A labari na bakwai, rijistar Joan Garcia za ta zama a hukumance a yau. Dalili kuwa shine da yasa aka samu tsaiko, an yi niyyar yi ne a jiya, to amma Barca ta yanke shawarar gabatar da takardun Marcus Rashford a lokaci guda, inda ake sa ran duka 'yan wasan za a yi musu rijista, kamar yadda Diario AS ta rawaito. A labari na takwas, Hansi Flick na ƙara gasa a tsakiyar filinsa. A cewarsa, a yanzu Pedri ne kawai yake da tabbacin zama mai farawa a wasannin da Barcelona za ta dinga bugawa a kakar wasannin da muke ciki. Sauran kuwa duk za su yi gwagwarmaya ne domin neman waje. Bayan Pedri, wani ɗan wasa da wani ɗan wasa ne kuke ganin ya kamata ya kasance a tsakiyar Barcelona? Wannan rahoto Diario Sport ce ta rawaito. A labari na tara, Ter Stegen zai yi jinyar watanni 5 a hukumance. Wannan dalili ne yasa Joan Garcia zai ci gaba da zama a rijista har zuwa ƙarshen kakar wasa ko da ɗan wasan ya dawo, kamar yadda Diario AS ta ƙara rawaitowa. A labari na 10, wanda yake zama labarinmu na ƙarshe, Barca za ta iya amfani da kaso 80 a cikin 100 na albashin Ter Stegen don yin rijistar 'yan wasa, saboda tsawon lokacin da murmurewarsa za ta ɗauka. Wannan yana nufin cewa babu buƙatar sabunta rijista a watan Janairu ko da ɗan wasan ya dawo. Hakan zai sa sauran 'yan wasan da aka yi musu rijista su samu salama domin ci gaba har zuwa kakar wasan da za ta ƙare, kamar yadda Fernando Polo na Mundo Deportivo ya rawaito. 'Yan amana, wanne daga cikin waɗannan labarai ne ya tafi gami da jan hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, 'yan amana, a huta lafiya.